Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana On Network. Yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi connecting na SSH kenan, ku yi transfer file, okay, using Windows. So ba sai ka tsaya ba da wani command command ko kai wani abu nan ba, easy way. Okay, so mu tafi cikin bidiyon. Okay, so anyway, farko abin da za ka yi, a bari mu sa a abun nan kenan, a abun nan kenan. Okay, so za ka sa git bash ɗinka, za ka yi scanning na target host ɗinka kenan. Okay, target host kenan. Okay, so bari dai mu sa abun nan, bari mu sa CMD, saboda na san command prompt ɗin wasu ba su da aiki da git bash ɗin kenan. Okay, so bari mu sa target host ɗin mu. Okay, so bari mu scanning mu gani shin port ɗin a halin yanzu kunne take. Nmap dash port 22. Okay, sai ka space, sai ka sa target IP address ɗinka kenan. Okay, so sai ka danna enter. So za mu yi scan mu gani shin. Okay, so kun ga ya ce mana nan port 22 a SSH. Okay, kunne take kenan, ya da MAC address to fa. So za ku ga ya ce ku ga ya 22 a abun nan kenan, a TCP open. Okay, so mun riga mun gano abin. To me ya kamata mu yi? So sai mu yi login kawai, tun da already mun riga mai abun nan, mun gano username da password ɗin kenan. Okay, so za mu yi login kawai. To domin ganin cewa mai login, akwai software da ake da ita. Za ku ga wata WinSCP, so akwai wata kuma ga tana any client. So any client ɗin nan su duk dai aikin guda suke yi, amma dai bari za mu yi using da wannan kenan. Okay, bari mu yi using da wannan saboda ne na fi jin daɗin using da ita. Okay, na fi. Okay, so to fa za ku ga ta tambaye ka nan. Okay, so za ka ga nan ga port 22. Okay, so nan za ka tambaye ka hostname, so za ka sa target IP address ɗinka kenan. Okay, so bari mu sa target IP address ɗin mark. Okay, so okay, mun yi copy ɗin shi. Okay, so bari mu sa target IP address ɗin namu. Okay, so za mu sa nan username kenan. Okay, username, bari mu sa, to me ma username muka gano. Okay, so kun san mun riga mu abin nan on network ne a can bidiyo na baya. Okay, on network. Okay, so bari mu sa on screen keyboard saboda, okay, bari ya copy ɗin abun nan. A ina ma abun nan? Ok, so bari in sa keyboard ɗina saboda keyboard ɗina na abun nan W tana ɗan bani matsala gaskiya. Ok, so bari in sa abun nan. Ok, so za ku ga ta sa on network. Ok, so bari mu sa on network. Ok, so sai mu sa nan a password a no. Ok, so kuma mun riga mun abun nan a can bidiyo na ba. To me ya kamata? Kawai za mu yi login. Ok, za mu yi login. Ok, so kaga ta riga ta login, ta kama wuri kamar haka. Nan shine cikin kwamfuta ta nan. Ok, so nan kuma shine a abun nan ɗina. Ok, so bari dai in koma can abun nan. Ok, so bari in dawo abun nan kenan. Ok, so nan shine cikin kwamfuta ta nan. Ok, so nan kuma shine cikin kwamfuta da na yi login, ga ta nan /home/on network. Ok, so nan yanzu za ku ga na shiga nan cikin document ɗin ga. Ok, so kun ga wani pictures nan. Ok, so idan kuma muka yi back, za ka ga download. Ok, so ga sunan pictures, ga user nan. Ok, ga nan user.txt, target list, rockyou, waye waye. So za ku ga su ne a ciki. So bari nuna muku a abun nan kenan ku gani. Bari nuna muku a cikin system ɗin ta. Ok, so bari nuna muku ku gani. So nan ga kwamfuta kenan. Ok, so bari mu sa a password kenan. Ok, so bari mu sa abun nan, mu kunna ta saboda ta ɗan abun nan. Ok, so bari in shigo muku nan ku gani. Bari in shigo muku home. Ok, so network kenan. Za ku ga nan a cikin download. Ok, so cikin download, bari mu shiga download. Ok, So za ku ga sunan download abun nan ɗin kenan. Za ku ga sunan file ɗin. Ga wannan pictures ɗin, ga pass.txt, ga Google Chrome waye. Ok, so za ku ga nan, ga nan rockyou.ac da waye waye. Ok, so yanzu a ce ina so in yi downloading ɗin su ta nan. So me zan yi? Bar mu yi abun nan ɗin nan. So yanzu abun da zan yi kawai nan, zan taɓa akan shi. Yanzu wannan pictures ɗin ina so in ɗauko shi kenan, abun nan ɗin da zan yi. Ok, so zan danna download. Ok, so zai nan download kenan. Ok, so zan zaɓi location ɗin da nake so in aje shi kenan. Ok, so nan zan da cikin kwamfuta ta. Misali ina so in aje shi nan cikin folder download. Ok, so bari aje shi cikin music. Ok, kai download dai. Ok, so na riga na saita mai location kenan. Ok, so ya riga ya downloading. Yanzu me zan yi? Bari in shigo nan ku gani. Bari in shigo cikin abun nan ɗina. Ok, so za ku ga download. Ok, so kun gani, ga nan ya fito. Ok, so kun gani, ga nan ya riga da ya fito a ta nan kenan. Ok, so za ku ga nan ya riga ya fito. So what idan ina so kuma in yi upload? Ok, so na ina so in ɗauki kaya daga cikin kwamfuta ta kuma in sa cikin wancan kwamfuta. To me ya kamata in yi? So yanzu bari in yi abun nan ɗin shi, upload. Ok, za ka taɓa kan upload. Ok, so za ka yi upload, za ka yi directing ɗin shi a ina kake so ya hita. Ok, so dole bari mu sa shi kawai a cikin abun nan ɗin kenan. Ok, so bari mu yi abun nan ɗin shi kawai, bari mu ba shi. Ok, so overwrite remote file no. Ok, so bari mu ga. Na ga ta sa. Ok, wai yayi. Ok, so cancel. Bari mu yi deleting ɗin wannan ku gani. Delete. Ok, so mu yi deleting ɗin shi. So bari mu dawo nan mu ci za mu yi uploading ɗin shi a gani. Upload. Ok, so za ka ga nan mun ɗauko shi mun dawo da shi ta nan kenan. Ok, so kun gani ba? Ok, so nan ba zai buɗe wani saboda wani abun nan kenan. Ok, so haka ake a Ok, so haka ake a abun nan na wato haka ake yin login ɗin a wato SSH kenan. Ok, so haka za ka yi a login, ka yi transfer ɗin file da sauransu. Ok, so nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin waya. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka ce maka ka danna mana subscribing, kai like idan bidiyon ya burge ka, sannan kai sharing domin yan uwa su gani su amfana. Ok, so mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.